Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 37. Kamar yadda Asad ya faɗa, mintuna 20 ɗin basu ma cika ba ya gama abin da zai yi, ya sa komai a seti, sannan ya kira grandpa da landline ɗin wajen ya sanar da shi ya gama, komai ya yi normal. Daga nan ya nufi hanyar ofis ɗinsa cikin ɗan sauri-sauri, saboda very important magana suke yi da Aslam kafin grandpa ya kira shi ya sa shi aiki. Dan kafin ya ƙarasa ya hango ƙofar ofis ɗin nashi kamar a buɗe. Yana zuwa ko ya gasgata haka sakamakon ganinta da ya a wangale sosai. Da mamaki ya kutsa kai ya shige ciki. Dan bai gama shiga ba ya fahimci babu Aslam, babu alamarsa a cikin ofis ɗin. A hankali ya sa hannu ya rufe ƙofar ofis ɗin yana mamakin abubuwa guda biyu. Tafiyar da Aslam ɗin ya bayan ya san magana da suke yi mai muhimmanci ce, da kuma yadda ya zo ya samu ƙofar ofis ɗin nashi a wangale. Shin zai iya yiwuwa Aslam ɗin ya fita a firgice ne? Ko kuma dai bayan ya fita ne wani ya shigo mishi ofis ɗin? Ko Awal ne? Kai, ba zai zama Awal ba. Dai shi kaɗai yake ta sake-saken shi a cikin ransa. Ganin babu inda waɗannan tunane-tunane za su kai shi, ya sa kawai yanke shawara bari ya kira Aslam ɗin ya ji ko lafiya? Shafa aljihun shi da niyya ya ɗauki wayar shi ya ji wayan. Ya san dama da guda ɗaya ya fito, ɗayar kuma tana gida bai ma fito da ita ba. To ko dai ya jefar ne a inda ya baro. Har zai juya ya fita don ya je ya dubo wayar, sai ya hango ta akan tebur ɗinsa a ajiye. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ƙarasa ya sa hannu ya ɗauka da niyyar kiran Aslam. Sai dai kuma bai kai ga buɗe wayar ba, idanunsa suka yi karo da notification bar ɗinsa, wanda yake nan cike da tarin miss call ɗin Huda. A firgice ya ɗan zaro ido yana kallon wayar. Ko menene zai sa ta mishi wannan tarin kiran haka? Ya san abu ne mai matuƙar muhimmanci. Idanuwan shi ne suka kai kan message ɗinta, da haka cikin ƙaguwa ya hau karantawa. Tsayawa ya cak kamar wanda aka danna pause, don ko numfashi ya kasa yi. A hankali ya limshe idanuwansa, da kyar ya samu ya ce, "Ya subhanallah." Sannan ya sauke wata nan nauyin ajiyar zuciya ya buɗe idanuwan shi da har sun kaɗa sun yi ja. Wani abu ne ya ji ya toshe mishi makoshi. Da kyar ya samu ya haɗiye ya ja numfashi ya fesar da mugun ƙarfi. Yana nan tsaye riƙe da wayar a saitin fuskarsa har yanzu ya kasa gota ta. A hankali kamar mai jin tsoro ya shiga call log ya danna kiran Aslam. Ya kira shi ya fi sau biyar amma bai ɗauka ba, saboda a lokacin babu abin da yake da buri kamar ya gansa a asibiti. Ko ya samu ya daina jin kukan Huda wadda ta kasa yin shiru, sannan a samu a duba lafiyar Anti Maryam. Shi yasa in banda gudu babu abin da yake tsula kamar shi kaɗai ne akan titin. Dan da ya samu sun yi waya da Abba kuma ya ce mishi gashi nan zuwa. A hankali Arshad ya zare waya daga kunnensa, ya yi scrolling zuwa sunan Huda ya danna kira yana kara a kunne. Sai da ta kusan katsewa tukunna ta ɗaga. "Hello, ya Arshad." Kana ji ka san kuka take. A hankali ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Kina ina?" Cikin kukan ta ce, "Ga ya Aslam ɗin nan ya zo. Muna hanyar zuwa kai ta IKTH yanzu. Na gode sosai." Ta faɗa hakan. Ita da a tunaninta shine ya turo Aslam, saboda watakila shi ɗin yana wani important abu ne. A hankali ya ce, "Mu haɗa a can to." Daga nan ya yanke kira. Makullin motar shi kawai ya ɗauka ya fita daga ofis ɗin. Yana zuwa ya shiga ya kunna ta, ya ba ta wuta, ya fice ya nufi asibiti. A mota Aslam ya ce ta jira, shi ya shiga, ya fito da nurses guda biyu da gado, aka ɗora maman a kai suka shige ciki. Sai da ya tsaya aka yi komai tukunna ya ce Huda ta zo ta je ta zauna. Sai da ya tabbatar ta zauna, sannan a hankali ya ɗan durƙusa ya shiga lallashinta. Da kyar ta samu ta ɗan yi shiru. Yana matsa a wajen ta ci gaba da kukanta a hankali tana share hawaye. Bayan rashin lafiyar mama, har da abin da Hajiya Shuwa ta yi ɗazu, ya daki zuciyarta, ya kuma ɓata mata rai ƙwarai. Ba ta taɓa jin zafin kala abubuwan da Hajiya Shuwa take musu ba kamar irin na yau. A hankali Aslam wanda yake ta faman ƙoƙarin ganin bai sake kallon ɓangaren ta ba, ya ɗora idanuwan shi a kanta yana kallon ta. Ji yake kamar ya sake koma ya je lallashe ta ta yi shiru. Har ga Allah kuka yana ɗaga mishi hankali. Nurse ɗin da ta taimaka aka shigo da mama ce ta zo wucewa ta kusa da shi. Har ta ɗan yi gaba sai kuma ta da ta ce mishi, "Ka je ka zauna ka lallashi matar taka mana. Ka bar ta ita kaɗai a can gefe sai faman kuka take. Ka je wajenta da Allah." Tana gama faɗin hakan ta juya ta wuce abinta. A hankali ya limshe idanunsa, a ransa ya ce, "Me yasa yau nake kyautata mata?" Wata zuciya ta ce mishi, "Saboda mamanta ba ta da lafiya mana." A hankali ya sauke ajiyar zuciya yana mai rayawa a ran shi yadda yi Da yadda ya nuna tsananin damuwarsa, tabbas kowa ya gani zai yi tunanin ko matarsa ce. A hankali ya sake limshe idanunsa ya ce, "Damn it!" A can ƙasan makoshi. Cikin ƙoƙarin son kawar da wani tunani na daban, ya fara ƙare mata kallo yana mamakin kamanninta da Abba. Ga ta kuma 'yar gidan Anti Maryam. Ko shekaran jiya ma sai da ya ga hoton Anti Maryam ɗin wanda suka ɗauka ita da shi da Abban da Dad da Momi lokacin a Saudiya. Ko da a ce ma ba shi da hotonta, tabbas fuska Anti Maryam ba za ta taɓa ɓace mishi ba. Sauke ajiyar zuciya ya a ƙasa ran shi yana zulumin ƙarasowar Abba. Tabbas lissafin shi daidai yake bashi, ba shi da tantama. Sai da ya sha ɗan ƙaramin yaƙi da securities ɗin bakin shiga ƙofar emergency ɗin, tukunna da kyar ya bar shi ya shiga. Yana shiga hankalin shi da idanuwansa suka kai kan Aslam, wanda yake tsaye ya ƙura Huda wadda ke faman kuka ido. Da sauri ya ƙarasa inda yake. San Aslam bai lura da shi ba har sai da ya dafa shi, tukunna ya firgige ya juyo yana kallonsa. Maimakon ya ce wani abu, sai kawai ya ga Arshad ɗin ya ƙura masa ido kamar wanda yake son hango wani abu, har sai da ya ɗan tsargu. Kusan minti 2 Aslam ya ɗauka yana kallon Arshad, wanda hakan ya sanya duk wani rikici da yake ciki hauhawa, jikinsa kuma ya sanyi lokaci guda, dan bai san me yasa Aslam ɗin ya mishi irin wannan kallon ƙurillar ba. Kamar daga sama ya ji muryar shi yana cewa, "Ka taɓa ganin mahaifiyar Huda?" Da mamaki Arshad ɗin yake kallonsa kafin ya ce, "Ba sau ɗaya ba." Shiru Aslam ɗin yayi, sai kuma ya rintsa idanuwansa da ƙarfi kafin ya buɗe ce, "Shekarunta nawa?" Huda. Ta kusa 18, ya ba shi amsa ba tare da ya fahimci inda tambayoyin shi suka dosa ba. Kwanaki ka ce min a gidan mijin mamanta take. Sannan ba su yi maka magana babanta ba ko? Cewar Aslam. Aslam, me kake so ka ce ne wai? Arshad ya mishi tambaya. Da ɗan faɗa ya ce mishi, "Just answer me, ka bani amsa kawai." Shiru ya ɗanyi, sai kuma ya ce, "Tun farko da na fara zuwa gidansu ta ce mini wai ba su da nambar babansu. Shi kuma uncle ɗinta ya ce min wai familinsu ne suka samu matsala, shi yasa. Amma dai ana fatan za a daidaita komai insha Allah." Aslam ya sa tafukan hannayensa guda biyu tallabe kuncinsa, ya fita da wani hucin da sai da na kusa da shi ma ya jiyo yana kallon shi. Tukunna ya cire hannunsa ya dafa Arshad, kai tsaye ce, "Huda ƙanwarka ce. ‘Yar Abba ce, ba ni da tantama." Da kyar Arshad ya daidaita kanshi daga firgicin da ya shiga, kafin ya ce, "Ta yaya?" Aslam ya buɗe baki da niyya ya bashi amsa kenan ya hango shigowar Abba. Kusan a tare suka ga juna, dan shi ma Abban yana shigowa idanun suka sauka akan Aslam ɗin. Da sauri ya ƙaraso yana cewa, "Aslam, me ya faru? Ka ce in baro komai in zo asibiti emergency, din na rikice. Waye ba lafi?" Magana shi ta makale sakamakon idanuwan shi da suka sauka akan Huda wadda ke faman kuka har yanzu. Sai dai Abban bai sanya aka yi ba, dan kawai tsinta kan shi a gabanta a tsaye. Ana cewa yana kama da su Aslam da Yaya. Amma tun da yake bai taɓa ganin kamannin shi da wani mahaluki kamar wannan matashiyar budurwar ba. Duk da fuskarta a yanayin kuka take, hakan bai ɓoye tsananin kamannin da suke da juna ba. Ita kan Huda yanayin tashin hankalin da take ciki bai ba ta damar fahimtar kallon fuskar mutumin ba. Amma tabbas tun lokacin da ya zo gabanta ya tsaya, ta ji wani bakon al'amari ya shige ta. Tsinta kanta ta da miƙiya tana goge hawayenta, sannan ta shiga gaida shi. Aslam bai ba shi damar amsa ba, ya ce ya biyo shi. Yana so zai nuna mishi mahaifiyar yarinya, daga nan sai ya yanke hukunci da kanshi. Haka Abba ya bi bayan Aslam kamar raƙumi da akala. Bayan Aslam ɗin ya ce Huda ita ma ta biyo shi. Arshad ko ba shi da wani zaɓin da ya wuce shi ma ya bi su. A haka suka ɗunguma inda aka kwantar da mama ake duba ta, suka tsaya suna jiran fitowar dakta. Kusan wajen minti 29 babu wanda ya ce komai, kowa ka gani da abin da yake kawowa a ransa. Suna a haka dakta ya fito, ya kalle su ɗaya bayan ɗaya kafin ya ƙarasa inda Aslam yake, tukunna ya fara magana. "Alhamdulillah, an ci sa'a ta farfaɗo. Za ku iya shiga ku ganta, amma don Allah kar ku yi hayaniya, kuma ku yi ƙoƙarin kwantar mata da hankali saboda jininta ba ƙaramin hawaye ba." Yana gama faɗa haka ya miƙa Huda takardun hannunsa ya wuce. Abba bai san dalili ba, bai kuma san wace ce a kwance a ɗakin ba, amma yadda zuciyar shi take buga da kuma kalar karkarwa da jikin shi ya ɗauka lokaci guda ne yake sake ɗaure mishi kai. Dan tabbas ya san inda a ce za a auna jininsa a yanzu, to da za a ga ya fi na mara lafiya da suke cewa su taru su kwantarwa da hankali hawa. Murya Aslam ce ta katse mishi tunanin. Jan yana cewa, "Mu je Abba, bismillah." Daga kai kawai yayi alamar to, sannan ya nufi inda ya ga su Hudan da Arshad sun shiga. Aslam ya mara mishi baya. Shekaru 18 zaban shi da ita, amma ba a yanayin rashin lafiya ba, ko a garin makafi idan ya haɗu da Maryam, ya shafa ya ji, to sai ya gane ta. Lokaci guda ya baya luwu.
Ba da ba Aslam ya saurin taro shi ba, tabbas da sai Abba ya zube a ƙasa. A ɓangaren mama kuwa, da farko da ya shigo ta gan shi ta ɗauka gizo yake mata. Sai da ta ga har Aslam ya taro shi yana cewa "Be careful," tukunna ta tabbatar da cewa shi ɗin ne. Me ya kawo shi? Me yake nema? Me zai ce mata? Su ne tambayoyin da suka taru suka haɗe da al'ajabin da ya fara ƙoƙarin tarwatsa mata zuciya. Da kyar ta ƙoƙarta ta tashi ta zauna, sai kuma ta fara ƙoƙarin tsaiwa. Da kyar ya iya daidaita kanshi, sannan ya sake sauke idanuwansa a kanta. Babu abin da ta ƙara ko ta rage. Tana nan kamar yadda ya santa shekaru 18 da suka wuce. Fatar ta ce kawai ta ɗanyi duhu, amma kyawunta da yanayin jikinta babu abin da ya ragu ko ya ƙaru. Astagfirullah, ya yi saurin furta hakan, sakamakon tunowa da ita ɗin yanzu mallakin wani ce. Sai kuma lokaci guda ya fara ganin duhu-duhu sakamakon kishin da ya turnuƙe shi. Bai tashi dawowa daidai ba, sai da ya ji Huda da Arshad suna tambaya ta ina za ta je. Ba tare da ta kalle su ba ta ce gida. Sannan ta sa hannunta a ɗaya hannun ta cizge kanula ƙarin ruwan da aka ɗaura mata a ɗaya hannun. Ta yi hanyar fita inda Sa'aba ke tsaye. Da sauri ya tsaya a gabanta ya fara magana. Maryam, dakta ya ce jikinki ba ƙwari. Kar, kar. Mahaukacin marin da ta ɗauke shi da shi ne ya sa ta su Aslam sai da suka ɗauke wuta na 'yan sakanni. Cikin ɓacin rai ta ce, wannan na Huda ne. Na duk wani kuka da baƙin ciki da ta fuskanta a dalilin hukuncin da ka yanke tun kafin rayuwarta ta soma. Ba na so ta san ka, ba na so ta ji komai, ba na son ta san komai, ba na buƙatar ka. Na roƙe ka da girman Allah ka bar nan tun kafin raina ya ƙarasa ɓaci. Ta ƙarashe magana cikin ɓacin rai da ƙunar zuciya, wasu zafafan hawaye suna sauko mata. Idan lissafin shi ya bashi daidai, to maganganun Maryam suna nuni ne da irin kalaman da ya kamata a yi wa uban da ya gudu ya bar ‘yarsa. Bai damu ba sam, dan ba ta ƙumbiya ƙumbiyar magana yake ba a halin yanzu. Shi dama ko da a ce ya tambaya an ce mishi yarinya ba ‘yarsa ba ce, to fa ba zai taɓa yarda ba. Ballantana kuma yanzu da maganganun Maryam suka sake tabbatar mishi da ‘yar tasu ce. Hakan ya sa ba tare da ya bi ta kan mama da Aslam yake ta roƙonta ta koma a saka mata kanular taƙi ba. Ta nace akan sai dai Abba ya fita ko kuma ita ta tafi. Ya nufi inda ‘yarsa take tsaye. Yana zuwa bai wata wata ba kawai ya rungume ta, sai kuma ya fashe da wani irin kuka kamar ƙaramin yaro. Ita dai Huda zuwa yanzu ta koma mutum mutumi. Don ƙwaƙwalwarta ta kasa aminta da amsa da kalaman da mama da kuma reaction ɗin wannan bawan Allah suke bata. Shigowar likita ce ta juyo da hankalinsa gaba ɗaya, don hayaniyarsa ta fara damun ragowar patient ɗin da suke gefensu. Duk da inda suke an yanke shi da girma sosai, don ya yi biyun ragowar inda patient ɗin suke, amma dole in sun yi magana za a ji su. Kasancewar labule ne kawai aka saka a tsakani. Da mamaki likitan yake kallon mama akan kafafuwanta, sai kuma ya juya kan Aslam ya rufe shi da faɗa. Da kyar ya lallaɓa mama bayan ta ce ba za ta koma ta kwanta ba, sai Abba ya fita. Shi kuma ya ce wa Abban ya ɗan excusing ɗinsu. Bayan ya fita aka samu ta tsaya aka maida mata kanularta. Har zai fita ya ce musu banda hayaniya, sannan ya juya ya fita. Yana fita kuwa Abba ya dawo, don haka mama ta sake miƙewa. Wannan karan Aslam ne ya ƙarasa inda take, ya riƙe mayafin da take ƙoƙarin yafa ya fara magana. Mama, dan Allah ki tsaya ki saurare mu. Ba fa ke kaɗai ya kamata a ce ranki ya ɓaci ba a lamarin nan. Shi kanshi Abba yana da ikon yin fushi. Kawai dai daurewa yake don ya ga an zauna lafiya. Amma na tabbata ko kotu aka je, to ke ma kina da laifin ɓoye masa ‘yarsa da kika yi tsawon shekaru, ba tare da ya ma san akwai ta a duniya ba. Don haka ki ƙara yin tunani, kuma ki nutsu. Duk abin da ya faru tsakanin ke da Abba, ƙadara ku ce a haka. Don haka kar ki ƙara hargitsa abubuwa da laifin ɓoye mishi ‘yarsa da kika yi. Kar ki ɗora laifin a kansa. Wannan laifinki ne ba nashi ba. Kuma idan kika ci gaba da nuna taurin kai, mu ma za mu biyo miki ta hanyar da baki taɓa tunani ba. Da sauri Arshad ya ce, haba Aslam, wani irin magana kake haka? Ko ba komai dai ai ta girme ka. Ka san me kake faɗa mana. Tabbas dama ko Arshad bai faɗa ba, mama ta gane wannan Aslam ne. Dan kamannin shi ba su canza ba kwata-kwata. Kenan Arshad shi ma duk danginsu ne? Wataƙila ma ƙaninsa ko wansa. Dan gashi nan suna kama sosai. Ta yiwu Abba ne ya turo shi? Ko kuma me hakan yake nufi? Idon shi yana kansu duk tsawon wannan lokacin? Amma sai yanzu ya ga ya dace nuna kanshi? Ko ya abin yake ne? Gaba ɗaya kan mama ya ɗaure ta mau. Magana da Aslam ya fara a fusace ce ta dawo da hankalinta wajen shi. Manyan gida, manyan gida, manyan gida. Shin duk meye ne farkon ma matsalar tasu ne? Bai jira amsa da Arshad zai bashi ba, ya ce biye wa son zuciyar manyan gidan da ake yi, Ai shi ya jawo haka. Ita ma kuma na tabbatar idan aka yi musu laga-laga, matsalar da za ta kawo ba 'yar kaɗan ba ce. Tun ranar da Grandpa ya nuna Abba bidiyon ɗaurin aurenta, Abba yake fama da ciwon zuciya har yau ɗin nan. Kuma duk a tsawon wannan shekarun bai samu sauƙi a wajen kowa ba. Fama yake yi da rashin lafiyar da babu wanda ya damu. Sannan yanzu kuma ita za ta bullo masa da wani issue ɗin? Da wanne ake so Abban ya ji ne? Yawa Arshad tambaya yana kallon sa. Bai damu da jin amsa daga gare shi ba, don dama ya san ba lalle ya samu ba. Ya juya ya kalli mama sannan ya ce, "Ba zan ɗaga kowa ƙafa ba daga yau. Ke ko Ummi, hatta Grandpa. Don haka ina baki shawara ki aje wannan taurin kan naki da kuma haushin Abba da kike ji. Ki tsaya ku daidaita akan lamarin Huda. In ba haka ba, wallahi kin ji na rantse miki da kaina zan kai ki kotu, kuma sai inda ƙarfi na ya ƙare. Da ni zaki ba da Abba ba. Huda, miƙo mini purse ɗita." Shi ne kawai abin da mama ta ce ba tare da ta zare ƙwayar idanunta daga cikin na Aslam ba, wanda tun da ya fara magana suke kallon juna. A hankali Hudan ta zare hannunta daga cikin na Abba, sannan ta ɗauko jakarta, ta zaro ‘yar ƙaramar purse ɗin maman da take ciki ta miƙa mata. "Gashi." Hannu mama wadda har yanzu take kallon Aslam ta miƙa, ta amsa, sannan ta ɗauke idanunta daga kanshi ta sauke akan purse ɗin ta zuge ta. Bayan wayar ta ba komai a ciki, sai canjin ₦30, 20 da 5 guda biyu. Zip ɗin da ke gefe a cikin purse ɗin ta zuge, sannan ta zura ‘yan yatsunta ta fara lalubawa. Wasu takardu a ninninke, ƙanana guda biyu, ta zaro ba tare da ta rufe ba ta miƙa Huda purse ɗin. Ta farko ta fara buɗewa, ganin ba ita take nema ba ya sa ta miƙa Huda, ta ce ninke take mai da ita ciki. Sannan ta fara ƙoƙarin buɗe ta biyun. Hawayen da suka zubo mata ta sa hannu ta share bayan ta gama karantawa, sannan ta cilla Aslam a daidai saitin fuskarsa. Da sauri jin takardar tana shirin sauka ƙasa ya sa hannun shi ya cafe ta, sannan ya ɗago ta ya fara karantawa. Mama bata jira ya ƙarasa karantawa ba ta fara magana. "Aslam, za ka iya kai ni kotu, amma ka sani ni ba zan biye kan in shari'a da kai ba. Na san kun fi ƙarfi na ta kowace siga. Sai dai kuma ni kotun Allah zan kai ku. Nan ce ƙarshe, kuma zai bi min haƙƙina. Dan ba zan yarda ku da ke ni kuma ku hana ni kuka ba." Tana gama faɗin hakan kuka ya kubce mata ba tare da ta shirya ba. Da mamaki Abba wanda ya ƙaraso ya karɓi takardar ya karanta yana sake maimaitawa. Shiru ya ɗanyi, sai kuma kawai ya ninke takardar ya sa aljihun gaban rigarsa. Don tabbas yau za a yi ta ta ƙare a estate ɗinsu. Ba zai yi a ce yana rubuta takardun da bai san lokacin da yake rubuta su ba. A da yana kokonto, yanzu kan ya samu clue. A jiya zuciya ya sauke sannan ya ƙarasa gaban mama ya ce, "Maryam, na rantse da girman Allah ba ni ne na rubuta wannan takardar ba. Ban san da zamanta ba, kuma ban san dalilinta da ranar da ta iso gare ki ba." Cikin kuka mama ta ce, "Na ji Abba, na ji baka san da takardar nan ba. Ita ma kuma Huda laifin mai taimaka. Ko sau ɗaya fa baka taɓa leƙo ta ba. Cinta, shanta, suturarta, duk baka san su ba. Idan ni na maka laifi, ka datse igiyoyin aurenka a kaina, ita kuma laifin bai taimaka da ka kasa ko da leƙo ta." Kamar Abba zai yi kuka da ihu ya ce, "Maryam, zaɓi aka bani ko in fita harkarki forever, ko kuma ku ƙare rayuwarku a kurkuku da ke da familin ku gaba ɗaya har abada. Dama kuma an riga an yi agreement da ni da ke. Kin sani, an yi agreement akan duk ranar da wani naki ko ke kuka je inda yake dole akwai consequences. Duk da haka ban haƙura ba, ina ta ƙoƙari da addu'a in samu a gyara abin. Sai kawai na ji ɗaurin aurenki bakatatan. Ya kike son yi? Ni fa duk ba wannan nake son ji ba. Tsakanina da kai ya ƙare. Ko ma menene ya faru ya riga ya wuce. Laifi yanzu da nake magana a kai, ba ni kai wa ba, ‘yarka kai wa. Kuma ko ita ta yafe ni ba zan yafe ba. Don haka kawai ka juya ka tafi, don ban san me ka zo yi a nan ba." Aslam wanda yake jin zuciyarsa kamar za ta tarwatse ya ce, "Wai sau nawa zan miki bayanin nan ne? Bai san kin haihu ba. Hata shi kanshi Grandpa ɗin bai san kin haihu ba. Kuma da kike ta cewa bai zo inda kike ba, ba ke ce kika ta aika mishi da barazana kala-kala ba?" Shigowar da likita ya ne ya katse wa Arshad magana da yake shirin yi wa Aslam akan yadda yake ɗaga murya akan mama. Wannan ba halinsa ba ne kwata-kwata. Yana mamakin ya aka yake yi wa mama haka. Ba tare da likitan ya ce ƙala ba ya juya ya fita. Ko minti ɗaya bai yi ba ya sake dawowa da takardar sallama ya ba Aslam. Sannan ya ce, "Ku je gida ku yi maganin matsalar ku, don har ga Allah kun hana marasa lafiya sukuni. Ba sai ku rufe fayil ba, za ku iya tafiya kawai." Na gama faɗin hakan ya kama hannun mama ya cire mata kanula yana cewa, "Kuna gama kes ɗin naku ki tafi asibiti. Dan ina jin tsoron jikin nan naki a haka." Yana fitawa da mama dama abin da take so kenan, ta yafa mayafinta Sannan ta ce Huda, wuce mu tafi. Kasa sauke kafarta da ta ɗaga ta da niyyar tafiya, jan Abba yana cewa babu inda Huda za ta bi ki. Da mamaki ta jiyo tana kallon Abba kafin ta ce ban gane ba. Babu inda za ta je, ba za ta bi ki ba. Abban ya faɗi yana mai ƙarasowa inda take, sannan ya zuba mata idanuwansa da ta kasa jure kallo, ta yi saurin yin ƙasa da kanta. Cikin tattaro dukkanin ragowar ƙarfin jiki, kuzari da jarumtata, ta zagaye shi ta je inda Huda take, ta fara ƙoƙarin kama hannunta. Amma kafin ta yi hakan tuni Aslam ya juyo da sauri ya riga ta, sannan ya tura Hudan bayansa. Shi ya zamana yana gaban mama. Da kyar ya iya buɗe idanuwansa da ya rintse tun lokacin da ya riƙe hannun Hudan ya zuba su a kan mama. Cikin wata iriyar kasala da ta dira masa lokaci guda, ya ce sai dai ki fara ta kaina kafin ki ɗauke ta. Arshad kan zuwa yanzu ya zo wuya. Don haka cikin fushi ya kalli Aslam ɗin ya ce mishi sake ta. Ba zan sake ta ba, ya faɗi ba tare da ya kalle shi ba. Sannan ya daka Huda wadda ke ƙoƙarin ƙwace hannunta tana kuka tsawa. Ke nutsu! Wani irin kuka mama ta fashe da shi a take ta durƙushe a wajen abin tausayi. Abba ne ya umarci Aslam da ya kai Hudan mota, dan in ya ci gaba da ganin Maryam a haka, to za a samu matsala. Da sauri Arshad ya ce babu fa inda za ta je ba tare da mahaifiyarta ba. Haba Abba, ka san ko shakuwar da take tsakanin ya da uwa? Ka san irin ƙalubalen da suka gani a tare? Lokaci ɗaya kawai ka zo ka ce za ka ɗauke ta haka nan? Me yasa kake son kanka ne? Kallon shi Abba da idanuwansa da suka fara rinewa. Ya gaji, ya gaji ƙwarai, ya gaji da komai ma. A yanzu yadda yake jin zuciyarsa, tabbas idan ya tsaya kula Arshad, to zai iya mishi illa. Tarƙa shi. Tukunya ta ɗau zafi fa. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.